Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu. A yau muna tare da babban baƙonmu wanda za mu gabatar muku da shi nan ba da daɗewa ba. Barka da zuwa.
Yauwa, barkanmu, sai kawai na ƙara ganin kira.
Ina son mu yi magana ne.
Game da me kenan?
Akan lafiya.
Ok, ina ji.
Kana da lafiya ko baka da lafiya?
Eh to, kin san da yake sanyi ya fara busa, ni kaina har yanzu ban tabbatar ba.
Menene yake damun?
Eh to, kwana biyun nan dai haka kawai sai kiga ina ɗan dariya ni kaɗai, ba abin da ya same ni. Wani lokacin ma ki ji ina ƙwalla ihu da daddare. To jiya ma sai da aka bi ni aka kamo ni.
Ta.
Haka kawai sai ga ina sha'awan yin kukan awakai, wani lokacin ta kyalkyale dariya ni kaɗai kama ana mun cakulkuli. Kai, wani lokacin ma kawai sai in ji kama in bi mutane in rufe su da duka.
Menene ya kamata ka yi?
Da na yi tunanin na tashi na nemi magani, sai kawai na ga ai dariyan ma ba matsala ba ce.
Kada ka jira sai ciwo ya ci ka ya ci ka, a wannan lokacin ne zaka zo baka ma da ƙarfin da zaka je ka nemi magani.
Amma fa ban gane wannan yaren naki ba.
Me nake nufi?
Shi nake son ji.
Muna da mutane da dama a society ɗinmu.
A ina? Ok.
Zaka ga mutum ba shi da lafiya. An gaya mishi ba shi da lafiya, amma ba zai fita ya je ya nemi magani ba.
Shi kuma yayi yaya?
Ba sai ya ci gaba da rayuwar shi.
Wannan kuma kansa yake cuta.
Yana nan yana yawo da ciwo a jiki har sai lokacin da ciwo ya ci ƙarfinsa a jikinsa, sai ya rasa yanda zai.
Wani shawara zaki ba su?
Shawaran da nake so na bamu, mu dinga checking, mu dinga zuwa asibiti, mu dinga yin check up, mu dinga sanin menene yake damun mu, sannan mu yadda da cewa wannan ciwon fa yana damun mu. Dole sai mun sha magani mu rayu, dole sai mun sha magani mu ji daɗin jikinmu, dole sai mun sha magani saboda mu samu lafiya.
Wannan gaskiya ne, Allah ya baki ladan abin da kika yi.
Na gode sosai.
Ki gode wa Allah da ya baki kyakkyawar zuciya.
Amma ku yi haƙuri fa, wannan ra'ayi na ne.
Yanzu tawa cutar fa?
Dole sai ka sha magani every single day